Masu sauraro, Assalamu alaikum. Ibrahim Yusuf Muhammad ke fatan an waye gari lafiya daga nan sashen Hausa na BBC. To a cikin shirin namu na ƙarfe 6:30 agogon Najeriya da Nijar, ƙarfe 5:30 kenan agogon GMT da Ghana, za ku ji cewa shugaba Volodymyr Zelensky na Ukraine ya amince da cewa rashin ƙarfin soji da ƙasarsa ke fama da ita na matuƙar dagula ƙwarin gwiwar dakarunta. Isra'ila na ci gaba da lugudan wuta a yankin Jabaliya da ke arewacin Gaza, inda rahotanni ke nuna cewa hare-haren sun kashe akalla mutane biyar. A Najeriya, rahotanni daga jihar Zamfara na cewa wasu 'yan bindiga sun kai hare-hare a garin Goron na Maye da ke ƙaramar hukumar Maradun, inda suka kashe aƙalla mutum biyu tare da garkuwa da wasu da dama.
Sun ɗauki yara na guda shida. To da suka shigo nan anguwanmu guda ita nan Goron na Maye ya tsaida. Kowa ya kwanta dai, an ci abinci ana sarara, kawai sai muka ji ta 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 ta. Kowa ya rasa mafita. Sai kana cikin ɗaki a zakulu ka a saka ka gaba.
To har ila yau dai a Najeriya, gwamnatin jihar Yobe da ke arewa maso gabashin ƙasar ta ce za ta tallafa wa manoman jihar da kayan aiki na zamani domin bunƙasa aikin noman rani a bana.
Jihar Yobe kusan kashi 80 zuwa 90 na mutane manoma ne. Kuma muga noman ne kawai abin dogaro ga 'yan Najeriya, musu mu 'yan Yobe din. Muna so ba da ƙarfi a noman rani da noman damina, muga cewa dai an bunƙasa yanayin rayuwar.
To muna ɗauke da duk waɗannan rahotanni a shirin namu, amma kafin mu kai gare su sai na fara karanto labaran duniya. Shugaba Volodymyr Zelensky na Ukraine ya amince da cewa rashin ƙarfin soji da ƙasarsa ke da ita na matuƙar dagula ƙwarin gwiwar dakarunta. Ya yi wannan bayani ne a yayin wata zantawa da kamfanin dillancin labaran Faransa wato AFP a jajibarin fara aiwatar da sabuwar dokar da ta tsawaita wa'adin aikin soja na Kiev.
Mr. Zelensky reiterated his country's need for better air defenses.
Wakilin BBC ta ce Mr. Zelensky ya nanata buƙatar ganin ƙasarsa ta inganta matakan kariya ta sama. Yana mai cewa a halin yanzu Ukraine tana da kashi 1 bisa 4 na abubuwan da take buƙata. Sai dai kuma dangane da hare-haren da Rasha ke kaiwa a halin yanzu, ya shaidawa AFP cewa baya ganin Rasha na da isassun sojojin da za ta iya afkawa babban birnin ƙasar wato Kiev. Rahotanni daga yankin Jabaliya da ke arewacin Gaza na cewa Isra'ila na ci gaba da lugudan wuta da makaman roka har cikin dare, inda aka ce sun kashe akalla mutane biyar. Sojojin na Isra'ila na ta fafatawa da mayaƙan Hamas a cikin sansanin 'yan gudun hijirar, wanda a baya Isra'ila ta yi kirarin cewa ta fatattaki duk wasu mayaka da ke wurin.
There's also been continued fighting in and around Rafah City.
Wakilin BBC ya ce har ila yau ana ci gaba da gwabza fada a ciki da kuma kewayen garin Rafa da ke kudancin Gaza, inda dubannan mutane ke ci gaba da tserewa, yawancinsu zuwa wuraren da ake fama da ƙarancin ruwa da abinci. Masana kimiyya sun ce lamarin da ya haifar da bayyanar haske mai sauya launuka a sama da aka fi sani da Northern Lights zai iya sake afkuwa nan da makonni 2. Lamarin da ya afku ne sakamakon sauyin yanayi a cikin rana, kuma hakan na iya sake afkuwa nan ba da jimawa ba. Masanan kimiyya sun ce rana ta fara kai lokacin da take fuskantar sauye-sauye a cikinta, wanda ke faruwa kusan kowane shekara 11. To labaran na zuwa muku ne dai daga nan sashen Hausa na BBC. An girke 'yan sandan kwantar da tarzoma a kan titunan babban birnin ƙasar Kyrgyzstan cikin dare bayan rikici ya ɓarke tsakanin 'yan ƙasar da baƙi 'yan ƙasashen waje. Kafofin yaɗa labaran cikin gida sun ce an yi tashe-tashen hankula ne tun ranar Litinin inda ta gabata, a lokacin da aka yi artabu tsakanin mutanen Bishkek da 'yan cirani a wani masaukin baƙi da ke wajen birnin. 'Yan sanda sun ce an tsare wasu 'yan cirani uku bisa zarginsu da laifin tayar da zaune tsaye. Pakistan da ta ce ta umarci jakadanta da ke Bishkek cewa ta taimakawa duk wani ɗalibin Pakistan da ke Kyrgyzstan wanda aka ce an kai masa hari da daren Juma'a. Tsohon shugaban ƙasar Afirka ta Kudu Jacob Zuma ya zai ƙaddamar da manufofin sabuwar jam'iyyarsa a nan da 'yan kwanaki kaɗan kafin babban zaɓen ƙasar. Komawarsa fagen siyasa ta hanyar jam'iyyarsa ta MK na barazanar hana jam'iyya mai mulki wato African National Congress rinjayen da take buƙata domin ci gaba da gudanar da mulki.
His party took the name of the disbanded military wing of the African National
Wakilin BBC ta ce jam'iyyarsa ta ɗauki sunanta ne daga ɓangaren jam'iyyar African National Congress mai ɗauke da makamai da aka wargaza, kuma jam'iyyar ta ANC ta nemi ta yaƙe shi a kotu amma ba ta yi nasara ba. Amma dai har yanzu tsohon shugaban na fuskantar ƙalubale, inda hukumar zaɓe ta ƙasa ta shigar da ƙara a kansa a gaban kotun tsarin mulkin ƙasar.
Ƙarshen labaran duniyan kenan daga nan sashen Hausa na BBC.